Ka saka riga matacciya dan a ce kai mai tsoron Allah ne. Ka yi ka ci abinci mai kyau, ka ce kai mai zuhudu ne, mai kin duniya ne, amma kuma ka buɗe waya kana kallon tsiraicin mata, kana jin kiɗa. An zauna da kai kuma ana zagin mutane. To me amfani wancan ibadan da kake? Kun gama dakhili shaitan, inda shaitan yake shiga cikin mutane ko? Yace daga cikin su suna da ɗabi'u daban-daban, halaye. Yace kuma mutum ya kwana yana bacci, shi mai gudun duniya ne, shi mai kaza ne, amma kuma kwana yake yana bacci, baya tashi, ko shafa'i da wuturi baya yi, bai ma san me wajibin shari'a a kansa ba. Suna kwadaitar da mutane su yi ikhlasi, irin waɗannan mutane, amma wahum ghairu mukhlisin, su ba su da ikhlasin. Suna bayyana wa mutane su masu kira ne zuwa ga Allah, amma alhali wahum minhu faruna, masu gudun Allah ne. Suna tsoratar da mutane a ce a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, amma su kuma ba sa jin tsoron Allah. In sun tashi keta dokar Allah, keta ta suke yi. Suna tunatar da mutane Allah, amma su kuma sun manta Allah. Suna kwadaitarwa a yi riko da sunna, tsanani akan abi sunna, da duk wani ƙaramin abu da wani abu zai nuna abi sunna. In ma baka bi sunna ba, sai ya kusa ya kafarta ka. Sunna, sunna, ai sunna, ai sunna. Ibn wannan Aljauzi yake cewa bidaqiqi wal jalil wa hum laha, ya ce nabizun, amma su a karan kansu sunnan sai ga kuma sun watsar da ita. Amma zai iya cin mutuncinka akan ka bar wani abu na sunna. Zai iya nuna ma kamar kai baka da addini saboda ka bar wani abu ɗaya a cikin sunnonin Annabi. Amma shi kuma idan an ɗora shi a sikeli, ya watsar da sunnar gabaki ɗaya. Duk wata mummunan sifa kuma shi yana sifantuwa da ita. Yace kai wannan mutumi kamar bai taba jin faɗin Allah a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaba ba? Kamar bai taba karanta wannan ayar ba, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'aluna ba? Kamar bai taba karanta wannan aya ba da Allah ke ba da labari akan Annabi Shu'aib, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum anhu ba? Waɗannan ayoyi ne guda uku da suke bayani a cikin Alkur'ani hadarin mutum ya rinka ce mutane su yi abu, ko ya nuna wa mutane a zahiri shi yana yin abu, amma ya kewaye ya shiga ɗaki ya saba Allah. Na rantse muku da Allah, wasu mutanen in an gaya muku abin da suke a cikin gidajensu da iyalansu, wallahi tallahi ba za ka zauna ma ka saurare shi ba. Wanda wannan zaluntar kai ne. Ka ce wa 'ya'yanka kar su yi ƙarya, kuma kai ƙarya kake yi. Wai yau fa yaro ƙarami sai ya ce babansa, ka babanmu mugun maƙaryaci ne. Yaro, wallahi malam. Matakka kana can kana wa'azi a daina zalunci, matakka tana ce akwai azzalimi sama da kai. Kwanan ka nawa baka ba mu kuɗin cefane ba? Ka ce a mai da haƙƙi, addul amanati ila ahliha, ka yi sharhi, ka jawo hadisi, ka yi bayani, ka yi bayani, amma taran mutane in ya shiga aljihunka baya fita. Me aka yi? To kowane mutum da kake gani akwai inda shaidan yake shigansa. Mu yi wa kanmu. Ibnu Abbas wani ne ya zo ya same shi wata rana, ya ce da shi, ni ina so in zama cikin masu umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Ibnu Abbas ya ce, kai zaka iya? Kun ji wannan kujerar da ake naɗa waya yau, mutum ya zauna kawai mai da kansa malami. Duk duniya ba ƙasar da ake rena malanta irin Najeriya, wallahi. Kuma ku je ku bincika, kowa da kowa kawai zama zai yi kafe kyamara ya faɗi abin da ya ga dama, ya zagi uban kowa. Kuma su Allah ya jarabi jama'ar mu, su abin da suka ɗauka malami surutu. Wanda zai surutu shine malami kawai. Wanda zai tada ƙura ya hayaniya, ya yi abin da za a ɗauki hankali kawai, wannan shine malami. Wani ne ya zo wajen Ibn Abbas ya ce, ina so in zama malami, ina so in zama mai wa'azi, ina so in zama mai da'awa. Ibn Abbas ya ce da shi, za ka iya, za ka iya, za ka iya? Ya ce, ina tsammanin zan kwatanta. Ya ce, to ina jiye maka tsoron kada waɗannan ayoyi guda uku su kunyata ka. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Maganar Annabi Shu'aib ya ce, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Ya ce, wallahi mutane na ba ina so in ce ku daina abu ne kuma jin aikata ba, in ji Shu'aib. Wallahi ba ina kiran ku ne ku daina ni kuma zan je in aikata ba. Annabi Shu'aib yake ga mutanen shi, yace in nace muku ku yi abu to ina yi, in nace muku ku bar abu to ina bari.
Ibn Abbas ya ce zaka iya da faɗin Allah, atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Kuna umartar mutane da kyakkyawa, kuna umartar mutane da nagarta, amma kuna manta kawukanku, kuna barin kawukanku. Kun hana barna, kuna barna. Kun hana bin mata, kuna bin mata. Mata sun san halinku. Kun iya wa'azi, kun iya bayani, amma kuma akwai matsalolin mata a tattare da kai. Ka nemi wanci, ka taɓa wanci, ka rungumi wanci, ka hira da wanci. Musamman wannan masifa ta waya da ake da ita. Wallahi tallahi malam, in kun ga sharrin da mata yau suke masu da'awa da karantarwa, wallahi za ku zubar da hawaye.